Mafarkin ƙasashen Afirka na samun nasarar zama a kan kujerar dindindin a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya abu ne da zai iya zama gaske ko kuwa dai tatsuniya ce? Najeriya, Masar da ƙasar Algeria da Habasha da Kenya da kuma ƙasar Afirka ta Kudu su ne ƙasashe da ake ganin za su iya wakiltar nahiyar ta Afirka cikin wannan kwamiti. Karo na 80 kenan da ake gudanar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. A halin yanzu dai ƙasashe biyar ne kacal a duniya suke da wannan damar, da suka haɗar da ƙasar Amurka da Birtaniya da Faransa da Rasha da kuma ƙasar China. Su kaɗai ne suke da ikon amfani da kujerar naƙi, wato su hana kowace shawara wucewa a wannan zaure. Masani kan harkokin diflomasiya a Najeriya, Malam Bala Abdullahi Gaduwama, na cewa ba zai yiwu a yanke hukunci kan tsaro na duniya ba tare da Afirka ba, tunda nahiyar tana da ƙasashe kusan 60, inda Najeriya kaɗai ke wakiltar kaso 20 na yawan baƙaƙen fata da mutane sama da miliyan 200 a duniya. A cewarsa, yankin Asiya ma ƙasashe kamar Japan da India suna kan gaba-gaba wajen neman irin wannan kujera ta kujerar dindindin. To me yasa Afirka za ta koma gefe? Ya ce tunda duniya tana canzawa, dole akwai buƙatar sabbin wakilai a wannan kwamiti, ko kuwa dai har yanzu za a ci gaba da gardama ne babu mafita a cikin wannan sha'ani? Ku saka mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.